Ranar Mab'as muhimmiyar rana ce a wajen amma suna cewa ranar ne manzo Allah ya mi'raji zuwa sama. Su a wurin su sau ɗaya manzo Allah ya mi'raji zuwa sama. Mu kuma muna da ruwaya da ya nuna mana cewa manzo Allah ya mi'raji zuwa saman bakwai sau 120. To saboda ba sau ɗaya ya je saman bakwai ba. Tana yiwa ɗaya daga cikin su ya zama ya uku har wala ranar 27 ga watan Rajab. Kaman kuma sauran waɗansu ranaku kuma kazalika. Akwai ma wani mi'rajin da aka ce ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Ana ke cewa lokacin wasu an cewa 12 ga watan Rabi'ul Awwal ranar haihuwan annabi ne. To amma an ce a ranar ma akwai muna da ruwa ya yi mi'raji a cikin wannan rana, amma ba ranar ne ranar haihuwansa ba, sai magana 17 ga watan Rabi'ul Awwal ne. To haka kenan sanin yaushe mai in suka ce ai Alqur'ani ba an ce an saukar da shi a Ramadan ba ne, sai ce eh, inna anzalna fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr kuma a cikin Ramadan take. Amma abin da ake nufi shine ran da aka ce yanzu an yadda ka isar da saƙo, an fahimta ai, to shine wannan rana. Wato kamar officially an commissioning din shi, an ce daga yau an ayyana ka a matsayin manzo zuwa ga mutane, isar da saƙo. Amma shi tambaya, shi dama shi can manzo Allah ne? Eh, eh, tun dama can shi manzo, tun ma kafin a halitta yake manzo Allah. Lokacin da Allah ya halicce shi, ya halicci manzon Allah ne. Lokacin da ya sa shi a ciki a haskensa a Adam, ya sa hasken manzon Allah ne. Ya dunga nakaltar ne daga tsarkakakken uba zuwa tsarkakakken uwa, har ya kai shi ga tsarkakakken uba Abdullahi alaihi salam, ya zuwa tsarkakakken uwa Aminatu bintu Wahab alaihi salam, har ya zuwa lokacin da ya fito. An haifi annabi ne, ya girma a annabi ne, amma ba a yi mashi izini ya kira mutane ba sai da ya cika shekara 40, sannan aka ce to yanzu ga yamma mutane sama. Saboda ka ba nan ne ya zama annabi, dama ba nan ne ya zama annabi ba, dama annabi ne. Shine fiyayye a cikin dukkan annabawa, fiyayyen cikin manzanni, shine manzo da ya zo a ƙarshe, amma shine shugabansu duka. Kuma saƙonsa kawai ce mafita ga dukkan al'umma, duniyansu da lahiransu.